Bismillahir Rahmanir Rahim wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan karatuttuka masu albarka, karatuttukan da muke bayani akan ma'anonin hadisan Riyadus Salihin. A yau insha Allahu za mu tashi daga babun nahyi anil qiran.
قال المصنف رحمه الله: باب النهي عن القران بين تمرتين ونحوهما إذا أكل جماعة إلا بإذن رفقته.
Babin da yake bayani akan hana ɗaukar dabino guda biyu idan mutum yana cin abinci tare da mutane sai idan ya nemi izininsu.
عن جبلة بن سحيم قال:
An karɓo daga Jabalatu ɗan Suhaimin yana cewa,
أصابنا عام سنة مع ابن الزبير فرزقنا تمرا،
yake cewa wani fari ya same mu tare da Abdullahi ɗan Zubair, saboda haka sai aka azurta mu da dabinai.
فكان عبد الله بن عمر رضي الله عنهما يمر بنا ونحن نأكل فيقول:
Abdullahi ɗan Umar ya kasance yana wucewa ta wajenmu muna cin waɗannan dabinan sai ya dinga ce mana,
لا تقارنوا، فإن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن القران. ثم يقول: إلا أن يستأذن الرجل أخاه.
Sai ya dinga ce mana kada ku dinga ɗaukar dabinai guda biyu kuna saka su a baki, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yin hakan sai fa idan mutum ya nemi izinin ɗan uwansa. Mana in kuna cin abinci tare da wani, in ka nemi izininsa to kana iya cin guda biyu, amma in baka nemi izininsa ba sai dai ka ɗauki guda ɗaya.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
باب ما يقوله ويفعله من يأكل ولا يشبع.
Babun abin da wanda yake ci baya ƙoshi zai faɗa.
عن وحشي بن حرب رضي الله عنه أن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا:
An karɓo daga Washi ɗan Harb, Allah yarda da shi, yake cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ce,
يا رسول الله، إنا نأكل ولا نشبع.
Ya manzan Allah, mu fa muna cin abinci amma ba ma ƙoshi.
قال: فلعلكم تفترقون.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu mamaki kuna cin abinci ne ku kaɗai, ba kwa haɗuwa ku ci tare.
قالوا: نعم.
Sai suka ce eh, haka ne.
قال: فاجتمعوا على طعامكم واذكروا اسم الله يبارك لكم فيه.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku dinga haɗuwa kuna cin abinci tare, kuna kuma ambata sunan Allah, za a sanya muku albarka a cikin abincinku.
رواه أبو داود.
Abu Dawud ne ya rawaito.
باب الأمر بالأكل من جانب القصعة والنهي عن الأكل من وسطها.
Babin da yake umarni da cewa idan za a ci abinci to a dinga cin abinci ta gefe-gefensa, sannan kuma babun yana bayani akan hanin cin abinci ta tsakiyar shi, ma'ana a dinga ɗiba tsakiyar abinci lokacin da ake ɗiba ana kaiwa baki.
فيه قوله صلى الله عليه وسلم: وكل مما يليك.
Akwai maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam wacce ta gabata inda yake cewa da Amr bin Salama kuma ka ci daga gabanka.
متفق عليه كما سبق.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito kamar yadda ya gabata.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas yake cewa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce,
البركة تنزل وسط الطعام،
Albarka tana sauka a tsakiyar abinci,
فكلوا من حافتيه ولا تأكلوا من وسطه.
saboda haka ku ci daga gefensa kada ku ci daga tsakiyarsa.
رواه أبو داود والترمذي وقال: حديث حسن صحيح.
Abu Dawud da Tirmizi ne suka rawaito, kuma shi Tirmizi ya inganta hadisin.
وعن عبد الله بن بسر رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Busur, Allah yarda da shi, ya ce,
كان للنبي صلى الله عليه وسلم قصعة يقال لها الغراء يحملها 4 رجال.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wani akushi wanda ake ce masa algharra. Mazaje guda huɗu ne suke ɗaukarsa.
فلما أضحوا وسجدوا الضحى أتي بتلك القصعة، يعني وقد ثرد فيها، فالتفوا عليها.
Lokacin da lokacin walaha ya zo kuma suka yi sallar walahan, sai aka zo da wannan akushin. A lokacin kuma an yi wani abinci na biredi ko kuma na waina wacce aka yayyanka ta, ma'ana an yi wata waina wacce aka yayyanka ta, sai suka kewaye wannan abincin.
فلما كثروا جثى رسول الله صلى الله عليه وسلم،
Lokacin da suka yawaita, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gurfana akan gwiwarsa.
فقال أعرابي: ما هذه الجلسة؟
Sai wani balaraban ƙauye ya ce, ya manzan Allah, wannan irin zama ne wannan?
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Sai manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce,
إن الله جعلني عبدا كريما ولم يجعلني جبارا عنيدا.
Allah ya sanya ni bawa wanda yake mai karamci, bai sanya ni kangararre mai taurin kai ba.
ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلوا من حواليها ودعوا ذروتها يبارك فيها.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa bayan haka, ku ci daga gefenta, ku bar can samanta, za a sanya muku albarka.
رواه أبو داود بإسناد جيد.
Abu Dawud ne ya rawaito da sanadi wanda yake mai kyau.
باب كراهة الأكل متكئا.
Babun da yake bayani akan karhancin cin abinci mutum yana kishingiɗe.
عن أبي جحيفة وهب بن عبد الله رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Juhaifa wato Wahab ɗan Abdullah, Allah ya yarda da shi, yana cewa,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce,
لا آكل متكئا.
ba na cin abinci a kishingiɗe.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
وعن أنس رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Anas, Allah ya yarda da shi, yana cewa,
رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم جالسا مقعيا يأكل تمرا.
na ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana zaune irin zaman da kare yake, wato mutum ya sanya mazaunansa a ƙasa sannan kuma ya takure ƙafafuwansa da cinyoyinsa a zaune.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
باب استحباب الأكل بثلاث أصابع، واستحباب لعق الأصابع وكراهة مسحها قبل لعقها، واستحباب لعق القصعة وأخذ اللقمة التي تسقط منه وأكلها، وجواز مسحها بعد اللعق بالساعد والقدم وغيرهما.
Babun da yake bayani akan cewa mustahabbi ne a ci abinci da ‘yan yatsu guda uku, sannan kuma mustahabbi ne idan an gama cin abinci a siɗe ‘yan yatsu. Sannan kuma babin yana bayani akan cewa makaruhi ne a goge ‘yan yatsun kafin a siɗe su. Sannan kuma babin yana bayani akan cewa mustahabbi ne a lashe akushi. Sannan kuma babin yana bayani akan cewa za a iya gogewa bayan an siɗe da damtse ko kuma diga-digi.
عن ابن عباس رضي الله عنهما قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya yarda da shi, yana cewa,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce,
إذا أكل أحدكم طعاما فلا يمسح أصابعه حتى يلعقها أو يلعقها.
idan ɗayanku ya ci abinci to kada ya goge ‘yan yatsunsa har sai ya siɗe su.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن كعب بن مالك رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Ka'ab ɗan Malik, Allah ya yarda da shi, ya ce,
رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يأكل بثلاث أصابع،
na ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cin abinci da ‘yan yatsu uku.
فإذا فرغ لعقها.
Idan ya gama sai ya siɗe su.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر بلعق الأصابع والصحفة.
An karɓo daga Jabir, Allah ya yarda da shi, yake cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi umarni da siɗe ‘yan yatsu da kuma siɗe akushi.
وقال: إنكم لا تدرون في أي طعامكم البركة.
Kuma yana cewa ku ba ku san a ina albarka take ba cikin abincinku.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga shi Jabir, Allah ya da shi, yake cewa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce,
إذا وقعت لقمة أحدكم فليأخذها، فليمط ما كان بها من أذى وليأكلها ولا يدعها للشيطان،
idan laumar ɗayanku ta faɗi to ya ɗauke ta, ya goge dauɗar da ta shafe ta, ya cinye ta, kada ya bar wa shaiɗan ita.
ولا يمسح يده بالمنديل حتى يلعق أصابعه، فإنه لا يدري في أي طعامه البركة.
Kada kuma ya goge hannunsa da tishu ko kuma mayani har sai ya siɗe ‘yan yatsun, saboda bai san a ina albarka take a cikin abincinsa ba.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga shi Jabir ɗan Abdullah yake cewa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce,
إن الشيطان يحضر أحدكم عند كل شيء من شأنه حتى يحضره عند طعامه،
Shaiɗan yana zuwa wa ɗayanku a dukkan lamuransa, har yakan zo masa ma a lokacin da yake cin abinci.
فإذا سقطت لقمة أحدكم فليأخذها، فليمط ما كان بها من أذى، ثم ليأكلها ولا يدعها للشيطان.
Don haka idan laumar ɗayanku ta faɗi to ya goge abin da ya shafe ta na ƙasa ko kuma dauɗa, sannan ya cinye ta, kada ya bawa shaiɗan ita.
فإذا فرغ فليلعق أصابعه، فإنه لا يدري في أي طعامه البركة.
Idan kuma ya gama to ya siɗa ‘yan yatsunsa, saboda bai san a ina albarka take ba a abincinsa.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن أنس رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Anas, Allah ya yarda da shi, yana cewa
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أكل طعاما لعق أصابعه الثلاث،
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya ci abinci yakan siɗa ‘yan yatsunsa guda uku.
وقال: إذا سقطت لقمة أحدكم فليمط عنها الأذى وليأكلها ولا يدعها للشيطان.
Kuma ya kasance yana cewa idan laumar ɗayanku ta faɗi to ya goge cutar da take jikinta, ya cinye ta, kada ya batta ga shaiɗan.
وأمرنا أن نسلت القصعة، وقال: إنكم لا تدرون في أي طعامكم البركة.
Kuma ya umarce mu mu dinga siɗe akushi, yana cewa ba ku san ina albarka take ba a cikin abincinku.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن سعيد بن الحارث أنه سأل جابرا رضي الله عنه عن الوضوء مما مست النار،
An karɓo daga Sa'id ɗan Harith cewa ya tambayi Jabir ɗan Abdullah game da yin alwala idan mutum ya ci abincin da aka dafa.
فقال: لا، قد كنا زمن النبي صلى الله عليه وسلم لا نجد مثل ذلك الطعام إلا قليلا،
Mun kasance a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ma samun irin wannan abincin sai wasu lokuta ‘yan kaɗan, in ji Jabir.
فإذا نحن وجدناه لم يكن لنا مناديل إلا أكفنا وسواعدنا، فإذا نحن وجدناه لم يكن لنا مناديل إلا أكفنا وسواعدنا وأقدامنا، ثم نصلي ولا نتوضأ.
Jabir yake cewa idan muka samu irin wannan abincin ba mu da tishu ko kuma mayani da za mu goge hannunmu da shi, sai dai mu goge da tafukan hannayenmu da kuma damatsanmu da kuma digadiganmu, sannan kuma sai mu yi sallah ba tare da mun yi alwala ba.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
باب تكثير الأيدي على الطعام.
Babin da yake bayani akan cewa duk lokacin da mutane da yawa suka haɗu suka ci abinci to Allah zai fi sanya wa abincin albarka.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah yarda da shi, ya ce,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce,
طعام الاثنين كافي الثلاثة،
abincin mutum biyu ya ishi mutum uku,
وطعام الثلاثة كافي الأربعة.
abincin mutum uku ya ishi mutum huɗu.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن جابر رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Jabir, Allah yarda da shi, yana cewa
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
Na ji manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa
طعام الواحد يكفي الاثنين،
abincin mutum ɗaya ya ishi mutum biyu,
وطعام الاثنين يكفي الأربعة،
abincin mutum biyu ya ishi mutum huɗu,
وطعام الأربعة يكفي الثمانية.
abincin mutum huɗu ya ishi mutum takwas.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
باب أدب الشرب واستحباب التنفس ثلاثا خارج الإناء، وكراهة التنفس في الإناء، واستحباب إدارة الإناء على الأيمن فالأيمن بعد المبتدئ.
Babin da yake bayani akan
عفوا عفوا عفوا، مرة أخرى. باب أدب الشرب واستحباب التنفس ثلاثا خارج الإناء، وكراهة التنفس في الإناء، واستحباب إدارة الإناء على الأيمن فالأيمن بعد المبتدأ.
Babin da yake bayani akan ladibban shan abin sha, sannan kuma babin yana bayani akan cewa idan mutum zai sha ruwa to ya sha ruwa sau uku, sannan kuma babin yana bayani akan cewa an hana yin numfashi a cikin ƙwaryar da ake shan ruwa, kamar yadda babin yake bayani akan mustahabbancin juya ƙwaryar da ruwa yake ciki daga dama zuwa dama bayan na farko ya sha.
عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يتنفس في الشراب ثلاثا.
An karɓo daga Anas Allah ya da shi yake cewa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana yin nishi idan zai sha ruwa sau uku, ma'ana yakan sha sai ya kautar da ƙwaryar sai ya nishi a waje, sai ya sake sha sai ya kautar da ƙwaryar ya yi nishi a waje har sau uku.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas Allah ya da shi ya ce,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce,
لا تشربوا واحدا كشرب البعير، ولكن اشربوا مثنى وثلاث، وسموا إذا أنتم شربتم، واحمدوا إذا أنتم رفعتم.
Annabi yake cewa kada ku sha sau ɗaya kamar yadda raƙumi yake sha, ku sha sau biyu ko kuma sau uku, sannan ku ambaci sunan Allah idan za ku sha abu, kuma ku gode wa Allah idan kun kammala.
رواه الترمذي وقال حديث حسن.
Tirmizi ne ya rawaito kuma ya ce hadisi ne mai kyau.
وعن أبي قتادة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن يتنفس في الإناء.
An karɓo daga Abu Qatada Allah ya yarda da shi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi nishi a cikin ƙwarya.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتي بلبن قد شيب بماء، وعن يمينه أعرابي، وعن يساره أبو بكر رضي الله عنه، فشرب ثم أعطى الأعرابي وقال:
An karɓo daga Anas Allah yarda da shi yake cewa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi an zo masa da wani nono wanda aka haɗa shi da ruwa. A damarsa akwai balaraban ƙauye, a hagunsa kuma akwai Abubakar. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha, sannan ya ba wa balaraban ƙauyen nan ya ce,
وقال: الأيمن فالأيمن.
Ya ce daga dama zuwa dama, mana idan na dama ya sha sai ya bawa na gaba da shi, ba za a dawo da shi hagu ba.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن سهل بن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتي بشراب فشرب منه، وعن يمينه غلام، وعن يساره أشياخ، فقال للغلام:
An karɓo daga Sahal ɗan Sa'ad Allah ya yarda da shi yake cewa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi an zo masa da wani abin sha sai ya sha daga shi. Dama kuma a damarsa akwai yaro, a hagunsa kuma akwai wasu dattijawa. Sai ya ce da yaron,
أتأذن لي أن أعطي هؤلاء؟ فقال الغلام: لا والله، لا أوثر بنصيبي منك أحدا. فتله رسول الله صلى الله عليه وسلم في يده.
za ka yi min izini na ba wa waɗannan ragowar? Sai yaron ya ce wato Abdullahi ɗan Abbas, ina rantsuwa da Allah, ai ba zan taɓa fifita wani daga ragowar abin da ka sha ba ya manzan Allah. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauki wannan ƙwaryar da Wannan abin shan yake ciki, sai ya ɗora ta akan hannun yaron.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
باب كراهة الشرب من فم القربة ونحوها، وبيان أنه كراهة تنزيه لا حرام.
Babin da yake bayani akan cewa makaruhi ne mutum ya sha abu daga bakin salka. Babin kuma yana ƙarin bayani akan cewa ba haramun ba ne yin hakan.
عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Sa'idin al-Khudri, Allah yarda da shi, ya ce,
نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن اختناث الأسقية، يعني أن تكسر أفواهها ويشرب منها.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a karya bakin ƙore domin kawai a dinga sha, ma'ana a karya wani ɓangare nata don a samu gurin da za a dinga sa baki.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah yarda da shi, ya ce,
نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يشرب من في السقاء أو القربة.
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya hana a dinga shan abin sha ta bakin ƙwarya ko kuma salka ko kuma wani abu da aka zuba ruwa ko abin sha a ciki.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أم ثابت كبشة بنت ثابت أخت حسان بن ثابت رضي الله عنه وعنها
An karɓo daga Ummu Thabit, wato Kabsha bintu Thabit, Allah yarda da su su duka, da ita da ɗan uwanta Hassan, ta ce,
قالت: دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم فشرب من في قربة معلقة قائما، فقمت إلى فيها فقطعته.
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya shiga wajena sai ya sha daga bakin salkar da take a rataye, kuma da ya zo sha sai ya sha yana tsaye, ni ma sai na tashi na yanke daidai gurin da ya sha.
رواه الترمذي وقال: حديث حسن صحيح.
Tirmizi ne ya rawaito kuma ya ce hadisi ne mai kyau.
وإنما قطعتها لتحفظ موضع فم رسول الله صلى الله عليه وسلم وتتبرك به وتصونه عن الابتذال. وهذا الحديث محمول على بيان الجواز، والحديثان السابقان لبيان الأفضل والأكمل، والله أعلم.
Ta yi hakan ne ba don wani abu ba illa domin ta kiyaye daidai gurin da bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa, domin ta dinga neman albarka da shi kuma ta kiyaye shi daga wulaƙanta. Don haka wannan hadisin yana nuna cewa ya halatta a yanke wani ɓangare na bakin ƙwarya saboda wani dalili. Waɗancan kuma hadisan da suka gabata suna nuna cewa abin da ya fi shi ne kada a yanke bakin ƙwarya ko kuma abin da aka zuba abin sha a ciki. Allah ne mafi sani.
باب كراهة النفخ في الشراب.
Babin da yake bayani akan cewa makaruhi ne a yi busa a cikin abin sha.
عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن النفخ في الشراب.
An karɓo daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah yarda da shi, yake cewa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya hana yin busa a cikin abin sha.
فقال رجل: القذاة أراها في الإناء. فقال: أهرقها.
Sai wani mutum yake cewa, ya manzan Allah, idan na ga wata cuta fa ko dauɗa a cikin ƙwarya? Sai annabi yake cewa ka tuntsirar da ita domin cutar ta zube.
قال: فإني لا أروى من نفس واحد. قال: فأبن القدح إذن عن فيك.
Sai mutumin yake cewa da manzan Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, to ni fa nishi ɗaya baya isa ta a wajen shan ruwa, mana idan ne makwalwa ɗaya ba za ta ishe ni na ƙoshi ba. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa to in dai haka ne in za ka yi sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, to in dai haka ne in za ka sake yin nishi to sai ka kautar da ƙwaryar daga bakinka.
رواه الترمذي وقال: حديث حسن صحيح.
Tirmizi ne ya rawaito kuma ya inganta hadisi.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما
An karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah yarda da su,
أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن يتنفس في الإناء أو ينفخ فيه.
manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya hana a dinga yin nishi a cikin ƙwarya.
رواه الترمذي وقال حسن صحيح.
Tirmidhi ne ya rawaito kuma ya inganta shi.
باب بيان جواز الشرب قائما وبيان أن الأكمل والأفضل الشرب قاعدا.
Babin da yake bayani akan cewa ya halatta a sha ruwa a tsaye, sai dai fa abin da ya fi cika kuma ya fi dacewa shine a sha a zaune.
فيه حديث كبشة السابق.
Daga cikin abin da yake nuni akan haka akwai hadisin Kafsha wanda ya gabata a babin da yake kafin kafin wannan, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je gidanta kuma ya sha ruwa a tsaye.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah yarda da shi, ya ce,
سقيت النبي صلى الله عليه وسلم من زمزم فشرب وهو قائم.
na shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Zamzam sai ya sha yana tsaye.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن النزال بن سبرة قال:
An karɓo daga Nazzal ɗan Sabra, Allah yarda da shi, ya ce,
أتى علي رضي الله عنه باب الرحبة فشرب قائما،
Aliyu Allah yarda da shi ya zo babun Rahba sai ya sha a tsaye.
وقال: إني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فعل كما رأيتموني فعلت.
Sannan ya ce, na ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi irin abin da kuka ga na yi.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Umar, Allah yarda da shi, ya ce,
كنا نأكل على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن نمشي، ونشرب ونحن قيام.
mu mun kasance a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam muna cin abinci muna tafiya, kuma mun kasance muna shan abu muna tsaye.
رواه الترمذي
Tirmidhi ne ya rawaito,
وقال حديث حسن صحيح.
kuma ya ce hadisi ne ingantacce.
وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Amr bin Shu'aib daga babansa da kuma daga kakansa ya ce,
رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يشرب قائما وقاعدا.
na ga manzon Allah tsira da amincin Allah yakan sha abu a tsaye yakan kuma sha a zaune wasu lokutan.
رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح.
Tirmidhi ne ya rawaito kuma ya ce hadisi ne wanda yake ingantacce.
وعن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه نهى أن يشرب الرجل قائما.
An karɓo daga Anas Allah yarda da shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya sha abin sha yana tsaye.
قال قتادة: فقلنا لأنس: فالأكل؟
Sai muka ce da Anas, cin abinci fa? Sai Qatada yake cewa sai muka ce da Anas, cin abinci fa?
قال: ذلك أشر أو أخبث.
Sai yake cewa ai wannan shine mafi muni.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وفي رواية له أن النبي صلى الله عليه وسلم زجر عن الشرب قائما.
A wata riwayar kuma ta Anas yake cewa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya tsawatar akan shan ruwa a tsaye.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira Allah yarda da shi ya ce,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce,
لا يشربن أحد منكم قائما، فمن نسي فليستقئ.
kada ɗayanku ya sha ruwa a tsaye, idan kuma ya manta ya sha to sai ya amayar.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
باب استحباب كون ساقي القوم آخرهم شربا.
Babin da yake nuni akan cewa mustahabbi ne wanda zai shayar da mutane ya zama shine na ƙarshe wajen sha.
عن أبي قتادة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Abu Qatada daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce,
ساقي القوم آخرهم.
wanda zai shayar da mutane shine zai zama na ƙarshen su wajen sha.
رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح.
Tirmizi ne ya rawaito kuma ya inganta hadisin.
باب جواز الشرب من جميع الأواني الطاهرة غير الذهب والفضة، وجواز الكرع وهو الشرب بالفم من النهر وغيره بغير إناء ولا يد، وتحريم استعمال الإناء الذهب والفضة في الشرب والأكل والطهارة وسائر وجوه الاستعمال.
Babin da yake bayani akan cewa ya halatta a sha ruwa ko abin sha daga dukkan nau'ukan ƙwarai waɗanda suke masu tsarki, in dai ba zinare ba ne ko kuma azurfa. Sannan babin yana bayani akan cewa ya halatta a sha ruwa da baki a ƙorama ko kuma wani ƙorama ba tare da an sa abin kwarfatowa ba. Sannan babin yana bayani akan cewa ya haramta a yi amfani da ƙwaryar azurfa ko kuma zinare a dukkan al'amura na yau da kullum, ko sha ne, ko ci ne, ko kuma tsarki ne, ko kuma wani abun na harkokin yau da kullum.
عن أنس رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Anas, Allah yarda da shi, ya ce:
حضرت الصلاة فقام من كان قريب الدار إلى أهله وبقي قوم.
Sallah ta karato, saboda haka duk wanda yake gidansa yana kusa sai ya tashi ya tafi gidansa, sai kuma wasu suka zauna.
فأتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بمخضب من حجارة، فصغر المخضب أن يبسط فيه كفه، فتوضأ القوم كلهم.
Sai aka zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani masaki wanda aka yi shi da dutse. Masakin ya kasance ɗan ƙarami saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa ma shimfiɗa tafin hannunsa a ciki, amma duk da haka sai da duk mutane suka samu dama suka yi alwala daga ruwan da yake cikin wannan ɗan ƙaramin masakin.
قالوا: كم كنتم؟ قال: 80 وزيادة.
An tambayi wanda ya rawaito hadisin aka ce masa ku nawa ne a lokacin, yake cewa mun kai 80 da wani abu.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
هذه رواية البخاري، وفي رواية له ولمسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم دعا بإناء من ماء.
Wannan ruwayar da ta gabata ruwayar Bukhari ce. A wata ruwayar ta Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo masa wata ƙwarya wacce akwai ruwa a cikinta.
فأتي بقدح رحراح فيه شيء من ماء.
Sai aka zo masa da wani tirai ko kuma akushi mai faɗi wanda a cikinsa akwai ruwa ɗan kaɗan.
فوضع أصابعه فيه.
Sai ya sanya ‘yan yatsunsa a cikin wannan akushin ko kuma tiran wanda yake da ɗan ruwa ɗan kaɗan a ciki.
قال أنس: فجعلت أنظر إلى الماء ينبع من بين أصابعه، فحزرت من توضأ ما بين 70 إلى 80.
Anas yake cewa kawai sai na ga ruwa yana taɓuɓɓugowa daga ‘yan yatsunsa, sai na ƙirga waɗanda suka yi alwala daga wannan ruwan, sai na ga sun kai 70 zuwa 80.
وعن عبد الله بن زيد رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Zaid, Allah yarda da shi, ya ce:
أتانا النبي صلى الله عليه وسلم فأخرجنا له ماء في تور من صفر فتوضأ.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana sai muka kawo masa wani ruwa a cikin wata tasa wacce aka yi ta da tagulla, sai ya alwala.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل على رجل من الأنصار ومعه صاحب له، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن كان عندك ماء بائت هذه الليلة في شنه، وإلا كرعنا.
Jabir ɗan Abdullahi yake cewa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya shiga wajen wani mutum daga cikin mutanen Madina. Annabin a lokacin yana tare da wani abokinsa, sai yake cewa da mutumin, idan kana da ruwa wanda ya kwana a cikin salkarsa to ka kawo mana, in kuma babu sai mu je mu kwarfata a cikin ƙorama.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
وعن حذيفة رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Huzaifa, Allah yarda da shi, yana cewa:
إن النبي صلى الله عليه وسلم نهانا عن الحرير والديباج والشرب في آنية الذهب والفضة.
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya hana mu sanya alharir, ya kuma hana mu sanya dibaj, shi ma nau'i ne na alharir, sannan ya hana mu shan ruwa a cikin ƙwaryar azurfa ko kuma zinari.
وقال: هن لهم في الدنيا وهي لكم في الآخرة.
Ya kasance ya ce mana wannan zinaren da azurfa da kuka gani ta kafirai ce a duniya, ko kuma taku ce a lahira.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أم سلمة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓa daga Ummu Salama, Allah yarda da ita, take cewa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce:
الذي يشرب في آنية الفضة إنما يجرجر في بطنه نار جهنم.
Wanda yake shan ruwa ko abin sha a cikin ƙwaryar azurfa, to ana jujjuya wuta ne ta jahannama a cikin cikinsa.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وفي رواية لمسلم: إن الذي يأكل أو يشرب في آنية الفضة والذهب.
A wata ruwayar ta Muslim ya ce wanda yake ci ko kuma yake sha a ƙwaryar zinare ko kuma azurfa, mana ya ƙara a zinare a ciki sannan kuma ya ƙara cin abinci maimakon waccan ruwayar da kawai take da sha.
وفي رواية له: من شرب في إناء من ذهب أو فضة فإنما يجرجر في بطنه نارا من جهنم.
A wata ruwayar kuma ta Muslim, duk wanda yake shan abin sha a cikin ƙwarya ta zinare ko kuma ta azurfa, to ana jujjuya wutar jahannama ne a cikin cikinsa. Masu mu, saboda ƙurewar lokaci za mu dakata a nan. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya a wasu darasan da za su zo nan gaba. Kafin lokacin da za mu sake ci gaba nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.